Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirin Matasa Ina Mafita, shirin da yake tattaunawa da fashin baki kan mafitar matasan Najeriya. A yau shirin ya gayyato mana ɗaya daga cikin dattawan Arewa, wato Injiniya Buba Galadima, a inda za mu tattaunawa da fashin baki tare da shi, mu ji ba mafitar matasan Najeriya, kuma mu ji halin da siyasar Najeriya ma take ciki, a matsayinsa na ɗaya daga cikin masu fashin baki akan harkokin siyasa da kuma ba da shawarwari wa jagororin Najeriya. Injiniya, barka da shigowa cikin shirin Matasa Ina Mafita.
Sannu dai, Malam Usman.
To, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, injiniya, za mu so kaɗan mana tambihi akan yaya kake ganin salon mulkin shugaba Bola Ahmad Tinubu wanda yake jagorancin Najeriya a yanzu.
To, alhamdulillahi, bismillahir rahmanir rahim. Malam Usman, ai ba sai an yi tambihi akan salon mulkin Tinubu ba, kuma ba sai an yi wa wani mutum wani dogon bayani ba. Kowa in yana son ya san tambihin wannan mulki, ai sai ya tambayi jikinsa. In ya ga cewa abubuwa na tafiya daidai kamar yadda yake so, to ai kaga babu abin faɗi. Amma in yana ji a jika, ai jiki magayi, kowa ya sani. Saboda haka abin da ya sa ba ma son mu rinka sharhi akan wannan tafiyar da mulki da salon mulkin wannan gwamnati shine kafin a yi wannan zaɓe 2023, babu abu a duniya da ba mu gaya wa al'ummar Najeriya ba, musamman mutanen Arewa, na halin da za su iya shiga in wa'annan mutane suka danki mulki. Aka yi biris da mu, aka kira mu sunaye kala-kala, ana ɓata mu, ma aka yi su muke wa aiki. Waɗansu 'yan uwanmu ne suke ɓata mana suna da haka.
Amma injiniya, kamar akwai wani abu da mutane suke kallo wanda suke ganin cewa suna ɗora alhakin wasu laifuffukan ma wa ɓangaren ku, musamman ku da ake gani cewa kun ɗauki wani tsagi a yankin Arewa, kun ƙi ku haɗa kai wajen ƙwatar mulkin a shekara ta 2023. Me za ka ce akan masu irin wannan tunani?
To, rashin sani ne. Da wa za mu haɗa kai? Shin su mutanen Arewa suna da mantuwa ne? Suna da ciwon mantuwa? In dai mutum ba ciwon mantuwa ne da shi ba, ai ya kamata a sani cewa kamar ni da Kwankwaso, ai 'yan Arewa ne suka kore mu daga cikin jam'iyyarsu ta PDP. Duk kullum abin da suke buƙata shine mu taimaka musu su hau, mu kuma daga baya su ci ubanmu. Kun kore mu, sai mu rasa makama. Ai mutumin da ruwa ya ciwo, in ka bashi takwabi ma zai danka. Saboda haka ba ma
Shi yasa aka yi zargin kenan an haɗa kai da ku Tinubu ya kada PDP.
Su wayanda suke PDP da suka tsaya zaɓe, me suka taɓa yi wa Arewa? Ai mun ga makamin mulkinsu. Ba dai zancen Atiku kake ba? To, da Atiku da Tinubu mai bambancin su? Dan bai riƙa ba ne. In ba a mai da hankali ba ya riƙa.
Amma Atiku
Sai abin da ya biyo baya, muna ihu akan Buhari bai iya ba, baya daidai, baya waye. Tinubu ya zo ya hau, muna wayo Allah. To, Atiku sai mun ɗora hannu aka sani ne ba su yi ba.
To amma bai taɓa riƙewa ba, ballantana har a
Bai taɓa riƙewa ba, mutumin da ya yi mataimakin shugaban.
Mataimakin shugaban ƙasa ai ba shugaban ƙasa ba ne.
Haba, yana da fa makarantu wanda babu talakan da ya isa ya kai ɗansa sai wanda ya isa. Ka san Kwankwaso yana da hannu a jami'o'i guda biyu, Skyline da Mewar University. A kowanne daga cikinsu, ɓangaren abin da yake da shi nashi percentage, yana ɗaukan yara guda biyu biyu daga kowace jiha 37 da Abuja na Najeriya, yana ba su ilimi kyauta. Duk wani abin da ya samu ɗan Arewa a Enugu, a Ile-Ife, a Ibadan, a Lagos, a ina, a ina, duka kudancin Najeriya. Banda Tinubu, kaga wani ɗan Arewa ya je? Ka taɓa jin Atiku ya yi zancen cewa Arewa yana tsoron kada Inyamurai da 'yan kudu su zarge shi? Yanzu ku in kuna da tunani, ku a ɗauki mulki ku bashi ko ku ba su kai.
Mu ne masu tsaya, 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 Usman, tsaya, Usman, tsaya, Usman, tsaya, Usman.
To ai injiniya, shi ma Atiku yana ba da
Mu ne masu kishin arewa. In dai ka ce kana neman ɗan kishin arewa, in ka je gun Kwankwaso, ai ka jingina da bango. Dan duk abin da ya samu ɗan arewa a ko'ina a duniya, shine mutumin farko da zai je.
Injiniya, wasu suna zargin Kwankwaso ya shige maka gaba, ana baka kwangiloli a jam'iyyar NNPP da take mulki a jihar Kano.
To a ɗauka haka ne. Sun gaya masu nan kwangilar? Ko a ina nake yi? Yanzu ni dan kwangila ne zan ce wane yana da kirki, wane bai da kirki? Muna zancen kishi, muna zancen wa zai iya, muna zancen waye in ya riƙa al'umma za su ji daɗi. Muna zancen waye zai adalci, wa zai kamanta gaskiya. Wannan shine muke zance, ba zancen wane ba. In Ojukwu ne ma zai iya yi wa 'yan arewan adalci, mu sai mu goyi bayansa.
To amma injiniya, akwai zarge-zargen cewa akwai magana tsakaninku da jam'iyyar APC mai mulki a tunanin za a janyo shi jagora a wato ɗariƙar Kwankwasiya, shi Kwankwaso ya zo a haɗe da shi domin a yi tafiya a ci zaɓen 2027.
In aƙidar mu ɗaya ce da su, ko kuma in sun yarda da ƙa'idojinmu, me zai hana?
Akwai yiwuwar za ku dawo ku ci gaba da tafiya tare da su?
Babu, babu, don aƙidar mu ba ɗaya ba ne da su. Yadda nake ce maka aƙidar mu ba ɗaya ba ne da 'yan jam'iyyar PDP, haka da APC ma. Za su sauko ne daga jari hujja su koma riko wanda zai taimaka wa talakawa? Yanzu ana yi da talakawa? Mu a kanka muke faɗa. Kai ne baka san ciwon kanka ba. Talakan Najeriya, musamman na arewa, bai san ma waye nasa ba. Shi yasa muke murna da irin abin da yake samun su da ake musu. Duk wannan ihu da suke na banza ne. Idan lokaci ya zo aka ba su kuɗi, sai su manta. Kuma ina maka tambaya ɗaya. An ce Tinubu muka yi wa aiki, an ce Tinubu muke wa aiki, an ce Tinubu za mu yi wa aiki. Duk ana faɗan wannan. Muna ji, tsaya mana, tsaya mana, masu sauraron mu su ci riba. In ji ta ɗan Bello ya ce jira, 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 jira. Ai an ce da kare ana biki a gidansu. Me ya ce?
Ya ce mu gani a ƙasa.
To yanzu abin da gwamnatin Tinubu take wa al'ummar Kano, sarki ma biyu ta yi musu. Ko maulidi za a yi, ko taro za a yi na siyasa, zai sa 'yan sanda su je su hana. Wato duk wannan a yana abokinmu ne? To in maƙiyinmu ne muka zaɓa, aka zaɓa, yanka mu ma kenan zai yi.
Amma injiniya, akwai hujjar cewa shi Tinubu ya saka baki a cikin abin da yake faruwa a dambarwar sarauta a Kano?
Waye kwamandan 'yan sanda da soja?
Bola Ahmed Tinubu ne.
An isa a cire soja daga bariki a kai su su hana taron siyasa, Tinubu bai sa hannu ba? Shi wani abu, wato in mafaɗin magana wawa ne, bai kamata mai jin magana ya zama wawa irin shi ba.
Amma a baya an sha hira da kai a kafafen yada labarai kana cewa baka damu da halin da 'yan Najeriya suka shiga ba, saboda su suka zaɓar wa kansu abin da suka zaɓa. Har yanzu kana kan wannan bakan naka?
Me zan ce? Sun zaɓe mu ne mu? Ai ana cewa mu yi magana, mu yi magana. Wace magana za mu yi? Mu da muka ba da kanmu muka ce mun sadaukar da rayuwarmu, za mu ba da wuyanmu a yanka a kan talaka. Ya ƙi zaɓen mu don ya karɓi naira 200 da taliya. Ya zaɓi wanda ya zaɓa don ana ba shi kashi, me za mu ce? Ai su tafiyar su ɗaya da masu shan wahalar da wanda suke ba su wahala, ai tafiyar su ɗaya. Da suna tare da mu, kai ka san dai sai inda ƙarfinmu ya ƙare.
Amma bayanin da su gwamnati suke a ƙoƙarin su na bunƙasa tattalin arziki, yanzu har ma ta kai gabaran da dalar tana ta sauka, kuma an ce kayan masarufin ma yana ta sauka. Wannan baka gani wani abun a yaba wa gwamnatin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ne?
To daga yaushe ya fara sauka? Mutanen Najeriya, musamman 'yan arewa, ina ganin mamakin ku. Ai kowa ya sani cewa ma sai an kusa zaɓe a yaudare ku, komi ya zo ƙasa. Na ji kayan ya sauka. Ɗaya. Na biyu, shi yanzu kayan ya yi arha. In noma zai yi, abin da kuɗin da zai sa ya yi noman babu taki, taki 48,000. Ina zai samu kuɗin takin da zai noma?
In talaka ba zai iya noma ba, ina masana'anta da zai je ya yi aiki ya samu abin da zai ci? Idan ba shi da inda zai yi, ga abin arha, kai baka tsammani kai zai buge akan kwana da sanda don ya karɓi abin da yake aljihunka ya je sai abincin, ko zai zauna ya mutu don yunwa? Da abin da gwamnati za ta yi, shin yaya za a yi a taimaka wa talaka ya yi noma irin na zamani, wanda aka dada ɗaya maimakon ya samu buhu 10 zai iya samun buhu 100? Yaya zai a sauƙaƙa masa taki? To idan haka ya auku, abincin da kansa zai ƙasa, shi kuma talakan yana da abin yi. Yanzu bai da abin yi, ka sauƙaƙa abinci, da mai zai saya? Sai dai ya ɗauki gariyo da sanda ko kwari da baka ya je tare ka kan hanya kwanta-kwanta, ya ƙwace naka, ya hana ka yawo.
Injiniya, akwai zargin cewa misali yanzu kamar kai kana ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar NNPP, kuma akwai zargin cewa kamar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya hana gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf yin abin da ya dace ta yi wa talakawan jihar Kano. Me za ka ce akan haka?
A ɗauka haka ne. Kwankwaso yana da haƙƙin akan kafa gwamnatin Kano?
Amma hakan ya ba shi dama ya dakatar da gwamna akan abin da zai yi wa talaka don talaka ya ji daɗi ya abin da shi yake so.
Yo, waye jagoran talakawan? Ai Kwankwason shine jagoran kowa in dai masoyin talaka ne a arewacin Najeriya. Kai, Najeriya ma gaba ɗaya, bari in yi taddu.
Amma akwai zargin kuna juya shi gwamnan ne kamar waina yadda kuka ga dama.
To, wannan ka faɗa, ni dai ban sani ba, kuma ina tabbatar maka cewa ƙarya ce. Waɗanda suke yaɗa wannan labari masu so su haddasa husumiya da rigima tsakanin gwamna da Kwankwaso. 'Yan uba.
Ana zargin ta bayan fage kuke juya gwamnatin ai.
Wato kai yanzu kana son ka ce shi Abba Kabir Yusuf bai san komi ba, wawa ne shi, an mai da shi binan kenan.
A'a, ba haka ake nufi.
Ai waɗanda suke, in ma waɗansu ne suke faɗa ko shi suke gayawa ko a kafofin labarai suke faɗa, ai ya kamata ya sani cewa masu yin wannan ba masu ƙaunarsa ba ne.
Ana hasashen jam'iyyun adawa za su haɗa kai a shekara ta 2027 su kada gwamnatin APC. Idan an gayyace ku ku zo a yi wannan haɗakan, za ku iya shiga domin a ceto ƙasar?
A bisa aƙida ko a bisa ra'ayi ɗaya, ko kuma kawai ana son a tara mu ne mu cire wani azzalumi mu ɗora wani? Ba kun cire Buhari ba?
Amma idan
Na ce ba kun cire, yanzu Buhari ba ya tafi ba?
Amma idan aka gayyato ku kuka zo, ai kuna da haƙƙi.
Ai mu ne ya kamata mu gayyata, domin mu kaɗai ne muke da jam'iyya. Ka san cewa mun ɗauko jam'iyya ba mai wata 6 ba aka yi zaɓe? Ka san da haka?
Haka ne.
PDP nan da waɗanda suke cikinta sun yi gwamnatin tarayya shekara nawa suke riƙe da ita?
Sun daɗe.
Labour Party fa ba ta yi gwamnati ɗaya biyu ba kafin zuwan Peter Obi. Mu fa haka kawai, in akwai wanda ya isa, in Atiku, ai Atikun ya gwada, ko bai ɗauko ACN ba? Ƙuri'a nawa ya samu?
Amma shi
Shekarau ya gwada, bai ɗauko NNPP ba? Ƙuri'a nawa ya samu? Bafarawa bai gwada ba? Ya ɗauko waya sunanta DPP.
DPP.
Ƙuri'a nawa ya samu? Ai Kwankwaso ya zama zakaran gwaji. Kuma ai abin da ya same mu, ai da aka yi zaɓe, da ka duba ballot paper, ai ga baki ɗaya aka dishashe abin. Ba mu farga ba sai bayan ƙarfe 10 muka gane cewa babu NNPP, babu kwando. Da muka tambayi INEC suka ce ai nan ba kaza ne. Muka fara buga waya, sun ce bai Kwankwaso bai ba da kuɗi. To yanzu sun karɓi kuɗi ko sun karɓi taliya? Har yanzu kuɗin da taliya yana nan, ba sa ji a jikinsu. Don ƙoshin kwana ɗaya ka sayar da mu shekara 4.
Injiniya, wani ƙwarin gwiwa kake da shi a game da jam'iyyar ku a shekara ta 2020?
Ai ba ai ƙwarin gwiwa mai sauƙi ne. Mu mun yi imani cewa in talaka ya ji jiki, muka sake zuwa muka ce da shi babu fa wanda zai iya ceton ku sai Kwankwaso, dan yayi an gani, ya kai 'ya'yanku makarantu, wanda ba dan wane ba ya zama wane, dan talaka jattai Yana tuka jirgin sama. Ɗan talaka jattai ya auri 'yar sarkin Kano don kawai Kwankwaso ya kai shi makaranta.
Injiniya, me yasa ba ku da wani abun bugun gaba idan an taɓa ku game da Kwankwaso sai harkar ilimi kawai?
To ilimi shine gishirin zaman duniya, ko ba ka kuka ce ba ko Hausa? Akwai abin da za ka yi ba ilimi? Shi yasa muke inda muke kenan, don ba mu da ilimin a arewacin Najeriya.
Akwai wasu matasa da suka zo suka ware kansu, suke ganin salon jagorancin da ake da shi a Najeriya ma duk bai musu ba, saboda suna ganin jagororin duk sun tsufa, suke so su zo su jagoranci matasa su karɓi gwamnati a shekara ta 2027. Shin kana gani matasa sun shirya karɓan wannan gwamnati?
Rashin sani ne. Amma Hausawa suka ce da na gaba ake gwada zurfin ruwa.
To su waye na gaban?
Ga Yahaya Bello. Ai da shi za ai shine zakaran gwaji. Kuma suna nan da yawa yaran da aka ba su dama. Ba na cewa yaro ba zai iya wani abu ba, amma ni ɗin nan yanzu ban yi zurfin karatu ba, watakila ma yaƙi da jahilci na yi.
Amma idan aka kwatanta shekarunka a lokacin da ka fara gwagwarmaya ta siyasa, waɗannan matasan su ma kamar a irin wannan shekarun.
Ni ba baka san shekarun da na fara gwagwarmaya ba, tun ina shekara 9. Ai da malmale ƙasa da aka samu, ai wani gibi ne. Ɗa bai bi ubansa ba, uba bai bi ubansa ba, uba bai bi kakansa ba, sun zauna tare, balle ya bashi wani tarihi ya sani. Ai wannan gibin da aka samu shi yasa muka samu matsala a ƙasar shigan soja.
Yanzu injiniya, idan aka samu mai nagarta irin Kwankwaso daga cikin matasa, za ku iya ba Kwankwaso haƙuri a shekara ta 2020?
To shi Kwankwason ma kansa an ce bai san komai ba, sun ɗauka cewa bai isa ba, shekaransa 67. Ai abin da ake zargin sa kenan, yaro ƙarami. Muna kawo mutanen da kwakwalwarsu ta riga ta dishe. Mun ɗauko Obasanjo, Yar'adua ya zo ya rasu, Jonathan ya zo ya damalmale ƙasa, aka ɗauko aka je aka kinkimo abin nan Buhari, bai san ma abin da ake ba.
Suwa suka kinkimo Buhari a wancan lokacin?
Suku.
Ai kana daga ciki injiniya. Kana daga cikin wanda kuka kinkimo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuma ka koma gefe.
To na ji mun ɗauko shi da farko. Da muka ga kamun ludayinsa ba zai iya ba, muka fito muka gaya al'umma su mai suka yi. Kuma suna ji a jikinsu a lokacin. Da mu da su waye fi wauta? Akwai abin da muka zayyana za a yi in Allah ya bashi gwamnati. Sai ya yanke cibiyar. Shi yasa ya yi ta bundum-bundum, dabir-dabir, bai san ma abin da yake ciki ba. Dan ya tashi daga gun malaminsa ya kuma manta karatun.
Baka je ka masa murna ya gama mulki lafiya ba?
Ya gama lafiya ne?
Kai za ka faɗa.
Kai baka jin Allah wadare da ake masa kullum? Ai ka gama lafiya shine ka koma gidanka ka zauna ana maka salbarka.
Wani hange ko kuma wani a hasashe kake wa al'ummar Najeriya faɗawa idan aka ci gaba da tafiya a haka?
To, wannan ya dogara gare su.
Ga su
Sun ga dai 'yan Najeriya, ai sun ga kamun ludayin wannan gwamnati. Kuma wannan gwamnati suna na wayanda suke wannan gwamnati suna tara kuɗi, duk kuɗin namu ma sun mayar nasu. Saboda haka za su fito da kuɗin nan a daidai lokacin buƙata. In har kuka bari aka yaudare ku, dan an fara kyautata muku a lokacin da zaɓe ya kusa kuka karɓa kuka zaɓe su, to sunan ku sori in sun dawo na biyu.
Amma bayan Bayan cin zaɓe an gan ku kun ruga da gudu kun je kun samu shugaba Bola Ahmed Tinubu a ƙasar Faransa.
Tsaya. Tsaya Kashe shugaba kuma. In sarkin garin ku ya kira ka ba za ka je ba? Ko kana jin haushinsa?
Injiniya, idan Allah ya ƙara ara mana wani lokaci za mu gayyato ka domin mu ƙara ci gaba da yau al'ummar Najeriya fashin baki akan abubuwan da suka shige musu duhu akan mulki da kuma siyasa musamman ta Najeriya. Muna godiya da ka bamu lokacin ka har ka halarci wannan dandali namu.
To Malam Usmanu, muna godiya ga masu sauraronmu ko waɗanda za su kallaci wannan shiri. Muna fata za su yi amfani da irin kalamai da muka yi amfani da shi don jama'a in jiki in kunne ya ji jiki ya tsira.
Masha Allah. Masu kallon mu, a daidai wannan gaba za mu gimtse shirin domin abokin gaban mu cikin shirin, wato lokaci, ya cin mana.
A madadin hukumar gidan talabijin ta Fact News Africa da kuma Fact News Hausa, ni Usman Ma'azu nake cewa ku tara a wani makon idan Allah ya kai mu. Ma'asalam.